Annabi ya yi ma wani mutum nasiha. Annabi ya ce masa, igtanim khamsan qabla khamsin, ka mori abu biyar kafin biyar su zo. Shababaka qabla haramika, ka mori ƙuruciyarka kafin tsufa ya zo. Saboda in kana da ƙuruciya kana da damar ka yi ibada mai yawa. In tsufa ta zo, ko da kana son ibadar, jikin ba zai iya ba. Wa sihhatika qabla saqamika, ka mori lafiyarka kafin jinya ta zo. Idan rashin lafiya ya zo, mara lafiya in ya ga mai lafiya yana sha'awarsa, kai ina ma ni ne ke da lafiya, da yanzu na tafi wuri kaza, da yanzu na je wuri kaza. Manzo Allah ya ce, wa ginaka qabla faqrika, ka mori wadatarka kafin talauci ya zo. Wa faragaka qabla shughulika, sannan ka mori sarari da ka samu kafin rashin sarari ya zo, saboda sarari ma ni'ima ce. Har da kake da lokaci a yanzu, wannan lokacin da ka samu ni'ima ce. Wa hayataka qabla mautika, sai manzon Allah ya ce ka mori rayuwarka kafin mutuwa ta zo. Wannan wasiya, yanda Allah ya kira annabi haka annabi ya kira wani sahabi ya mar wa'azi. Wannan wa'azin yana Sahihu Targhib, hadisi na 3355. Allah ka samu amfani rayuwar mu kafin mutuwa.